Kashin mutane na uku da na huɗu cikin waɗanda ya halatta ko dai su yi azumi, suna da zaɓin su yi azumi ko kuma su aji azumi, su ne akwai ash-shaykhul kabir, tsoho wanda ya girma, wal mar'atul ajuz, da tsohuwa ita ma mace, wal maridu alladhi la yurja bur'uhu, da mara lafiyan da ba a tsammanin warakarsa nan kusa. Ajma'a al ulama'u ala anna ash-shaykh wal ajuz al ajizina 'an as-sawmi, malamai sun yi ijma'i akan tsoho da kuma tsohuwa waɗanda ba za su iya yin azumi ba, ya juzu lahum al-fitr, ya halatta a gare su da su karya azumi ko su sha azumi, wala qada'a alaihima, kuma babu ramuwa akan su kwata-kwata. Su sha azumi amma kuma babu wanda ya ce dole sai sun rama wannan azumin, tun daga na wajibi ma ba su iya ba, ina ga wani ramuwa kuma. Thumma ikhtalafu fi ma alaihima idza aftara, sannan sai suka yi saɓani menene ya wajaba akan su idan sun sha azumin. Fa qala al-jumhur yut'imani an kulli yawmin miskin, jumhurin malamai suka ce duk kowace rana ɗaya ta azumi abin da za su yi kawai su ciyar. Wa qala malikun laysa alaihi ma it'amun illa annahu istahabba, Imamu Malik kuma yake cewa bai zama wajibi a gare su da su ciyar ba, sai dai an mustahabbantar da haka din. Wannan ana iya samun shi a alqawanin alfiqhiyya da almajmu' da kuma almughni da kashaful qina' duka da bidayatul mujtahid. Wa qaulul jumhur aqwa, ya ce amma maganar jumhur ita ce tafi ƙarfin dalili, cewa tsoho da tsohuwa kawai su sha azumin su, ba za su iya azumi ba, azumin nan akwai matsi da takura, to su ajiye shi, kuma ba Allah bai dora musu wajibcin sai sun rama ba. Me za su yi? Jumhur suka ce kawai su ciyar, kowace rana su ciyar da miskini, ko dai gaba ɗaya a dunkule a lokaci ɗaya, ko kuma kowace rana su ana kai azumi su ma su bayar, ko kuma su dunkule ta a ƙarshen wata ko a tsakiyar wata, duk da yadda suka yi. Amma Imam Malik yana ganin dai mustahabbi ne, ba dole ne sai sun ciyar din ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ya ce wal aslu fi hadha qawluhu ta'ala wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dalilin wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, waɗannan da suke yin azumin da kyar to su su yi fidya ta hanyar ciyar da miskini guda ɗaya. Wa an Ata annahu sami'a Ibn Abbas yaqra'u hadhihi al-ayata fa qala Ibn Abbas laysat bimansukhatin huwa ash-shaykh al-kabir wal mar'atu al-kabira la yastati'ani an yasuma falyut'ima makana kulli yawmin miskina. Hadisin Bukhari ya rawaito shi daga Ibn Abbas a game da wannan tafsirin wannan ayar. Ata yake cewa ya ji Ibn Abbas yana cewa yana karanta wannan ayar, sai da Ibn Abbas ya karanta sai ya ce laysat bimansukha, wannan ayar ba shafaffiya bace, ba a goge hukuncin ta ba, tana nan a yadda take, huwa shaykhul kabir wal mar'atul kabira. Abinda take nufi shine tsoho namiji da kuma tsohuwa mace, la yastati'ani an yasuma, duka su biyan ba wanda zai iya yin azumin lami lafiya, ma'ana za a yi shi ne da kyar in an ce sai an yi. Falyut'ima makana kulli yawmin miskinan, to a kowace rana da ba su yi azumi ba sai su ciyar da miskini a madadin azumin da suka sha. Wa jumhurus sahabati wa minhum Ibn Abbas ala tahqiqi kama sayati, ya ce mafi yawan sahabbai cikin sahabban ma hadda Ibn Abbas idan aka bi diddigi kamar yadda yake zuwa, yarawna annaha mansukhatun, suna ganin cewa wannan ayar an goge ta. Dalilin su shine fa an Salamah ibn al-Akwa, wannan mun wuce shi a baya, qala lamma nazalat ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kana min man arada an yaftura, kana man arada an yaftura wa yaftadi hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fa nasakhatha. Shi Salama bin al-Akwa ya ce da ayan nan ta sauka kowa yana da zabi, wanda ya ga dama ya sha azumin sa sai ya ba da fidiya, har sai da ayar da ta zo bayan ta shahru Ramadana kenan, har sai da aka saukar da ita. To daga wannan lokacin ne sai ayar ta zamto ta gabanta ta shafe ta. Shi kuma Ibn Abbas yana ganin a ai wannan ayar ba shafaffiya bace ba, hukuncin ta na nan, amma ya tsaya ne akan tsoho da tsohuwa. Wa alal qawli bi naskhiha fal ayatu fi mahalli al-istidlal aidan, ya ce ko da ko wani ya ce an gobe wannan ayar, to tana wurin da za a iya kafa dalili da ita, li'annaha in waradat fi shaykh al-fani kama dhahaba ilayhi ba'd salaf, in an saukar da wannan ayar ne akan tsoho tsoho duk kamar yadda wasu daga cikin sahabbai magabata suka tafi, wa in waradat litakhyiri fakadhalika, hakanan idan an bayar da an sauke ta ne dan zabi, to hakanan ita ma tana da wajahi ko akwai fuskan da za a kafa hujja da ita. Mana idan ta tsoho ne shi shi kadai, to ita isa hujja, mana tsoho wanda yake yayi tukub ba zai iya ba, ba zai iya yin azumin ba, to ta zama hujja ita ma a kafa hujja da ita. Idan kuma ma an ba da zaɓin ne wanda yake so ya sha azumin ya sha, amma fa sai ya bayar da wannan abincin ga miskini, ita ma dai ga hukuncin. Yace li annan naskha inma yathbutu fi haqqi alqadiri ala sawmi, ya ce domin shi naskh goge ayar yana tabbatuwa ne ga wanda yake yana da iko ya zai iya yin azumin. Fa baqiya shaykhul fani ala halihi kama kana, amma tsoho wanda ba zai iya wannan azumin ba sai ya ci gaba da wanzuwa akan halinsa, tunda shi kun ga ba mai ƙarfin ikon yin azumin ba ne ba. Thumma in Inna wad'a as-sawmi an ash-shaykh wal ajuz, ya ce sannan aji azumin tsoho da tsohuwa, huwa al-muwafiqu lil umumat al-qadiya bi raf'il haraj. Wannan ne ya dace da dukkanin hadisai da ayoyi da suke tabbatarwa a cikin musulunci ana daukewa mutum dukkan damuwa da takura. Wal maridu alladhi la yurja bur'uhu fi hukm al-kabiri, shi kuma mara lafiyan da ba a tsammanin warakarsa a nan kusa, shi ma hukuncin sa hukuncin wannan tsoho tukub ko kuma wannan tsohuwa tukub. Wannan Raddul Muhtar da al-Majmu' da Raddul ar-Rawdul Murdi duka za a samu wannan magana. Na biyar da na shida,